Zaki, Alhaji Zaki, Zaki, Alhaji Zaki, Zaki.
Kai, masha Allah. Kai, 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 kai. Amin, amin. Amin.
Kun gan shi.
Yawwa, to ga shi fa, ga ƙofar gidan. Shi ne.
Shine wannan gida wanda Malam Zaki ya ce a mallaka muku shi halak malak.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa kuma da kuka zama sanadi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku, alhamdulillah. Khadija, kin ga gidanmu, mun gode wa Allah, Allah mun gode maka, alhamdulillah.
Saboda haka yanzu za mu shiga a nuna muku yadda gida yake kuma a baku makullin gida. Sai ku ɗauko ɗan karikicen ku kuma sai ku zo ku zauna. Hajiya, bismillah ko.
Ko mu je to, ku zo mu je.
To mun gode, Allah saka da alkhairi, alhamdulillah, masha Allah.
Kuma sa yayi lalace. Wallahi ya fi kashi shanu.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, Allah ya saka wa malam da alkhairi, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amina, kin ga gidanmu.
Kamar yadda ƙorafin da kuka kawo na a taimaka muku, malam ya dubi girman Allah, ya dubi girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya biya muku haya. Malam Zaki, abin da kuka nema kenan. Kuma wannan saƙo ya je kunnensa. Kuma malam shi duk wani abu na taimako yana nan kan gaba, ba a barinsa a baya. Ya ce yaya wa'annan bayin Allah suke? Na ce masa wallahi malam marayu ne, kuma suna cikin halin rayuwa, suna da buƙatar abin da za a biya musu haya na gida kawai, su a biya musu haya. Ya ce in je in tabbatar tsakanina da Allah haka ne, marayun ne. Na ce masa eh. Kuma tsakanina da Allah suna da buƙatar wannan a biya musu hayan ne? Na ce eh. Ya ce to a je a nema musu gida na siyarwa, a sai musu gida a danka musu. Kun ga dai baya nan, amma Allahnsa yana nan. Zan iya yin duk abin da zan yi. To amma in ba yau ai akwai gobe, in ba duniya da lahira, me amfanin baɗi ba rai? Na ce kamar yadda aka umarce ni da amana, wallahi zan yi iya ƙoƙari na in isar da wannan amanar. To shi yasa aka zo wannan gida, aka samu dillalai, aka samo gida, kuma aka yi masa kuɗi, kuma aka gaya masa, kuma aka tura mai ya ga gida, kuma ya biya, kuma ya ce a ba su, ya zama halan malak, ya ba su domin Allah da Annabi.
Masha Allah.
Shi yasa yanzu wannan gidan ku ne.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa. Kuma da kuka yi sila, Allah ya saka muku da alkhairi.
Ba komai.
Allah ya biya ku, mun gode, mun gode.
Ba komai.
Alhamdulillah.
Daina kuka. Kukan farin ciki ne.
Ba komai.
Kukan farin ciki ne, dole mai kukan murna.
Ba komai.
Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah. Dole ne a yi kukan farin ciki, abin da baka taɓa tunani ka taɓa tsammani ba a ce naka ne halak malak. To, malam mun gode. Allah ya saka ma da alheri, Allah ya biya ka yadda kake taimakon bayan Allah, kai ma Ubangiji Allah ya linka ma arzikinka, Allah ya kawo arziki da ɗaukaka. Kuma kiran da zan yi ga sauran masu kuɗi ko masu hali, ga shi dai bawan Allah nan a wata ƙasa yake ta Ghana, ya tsallako ya zo ya taimaka. Ƙalubale ga kuma wa'anda kuke 'yan ƙasanmu, ya kamata a ce ai taimakekeniya a tsakani. In aka ga wanda bayi da shi, ana fa cikin wani hali fa, ana cikin fa ƙangin rayuwa, ba kwa yawo ne kuna zagaya loko da saƙo, mu muke yawo muke ganin abin da yake faruwa. Wani abin da zai ci bayi da shi, wani matsugunnin da zai bayi da shi, wani abin da zai kai haƙarƙarinsa ma ƙasa ba shi da shi. Ina kira ga masu kuɗinmu da su ma su yunƙuro wannan lokaci a ci gaba da taimakekeniya, ana sanin su waye suke da buƙata kuma a taimaka musu. Baka san irin ladan da Allah zai baka ba. Duk mutumin da ya fidda wani daga cikin ƙangi, wallahi tallahi shi ma Allah zai fidda shi daga ƙangin duniya kuma zuwa lahira.
Sai mu shiga duk ku duba gidan yanayin yanda yake.
To kuma ke banda abinki saurin me kike tunda mun riga mun zo?
A ya kamata dai su dudduba kafin mu tafi ko?
To masha Allah, kuma shigo. Ga falon ku nan. Ga falo nan, falon ku Ga ɗaki nan, kicin ɗinku. Akwai ɗakuna a ciki da ban ɗaki.
To, nan shi ne ban ɗaki, nan wannan ɗaki ne, nan ma kuka tangaro nan, to nan ma kun ga ga wani ɗaki, ga kicin nan, nan ma ga wannan ban ɗaki.
Kicin ne nan. Ga ɗaki.
Ɗakuna uku ne a gidan.
Eh, ɗaki uku,
A ciki.
Uku.
Ɗaki uku.
ɗaki uku, da ban ɗaki a ciki da ban ɗakin tsakar gida,
Da ban ɗaki. Eh, ga kuma kicin a ciki.
Ga kuma kicin a ciki.
ga kuma kicin a ciki.
Eh.
Zaki, Alhaji Zaki, Zaki.
Zo to a zo a shirye-shirye da za a tafi ebo kaya.
Ai ni dai gaskiya ban je ebo kaya a nan za a bar ni.
Kamar ya ba za ki je ebo kaya ba, wagan ɗoki.
Allah bai lafiya?
A lafiya kalau, ba bako ne ni.
Ba ko daga ina?
Eh, ni mutumin Katsina State ne, Daura, mutumin ƙauyen Rindi ne ni.
Wa ka? Ok, wa ka zo gani?
Yawwa, na zo ganin oganku ne, DPO.
Wonderful. Ka san abubuwan namu akwai tsare-tsare da yawa.
Yes.
Amma ya san da zuwan naka ne?
No. I know wonderful class. A da ya gaya masa kawai da ya yi bako.
Ok. To bari sanar da shi in ya ce ka shigo sai ka shigo.
No, no problem.
Ok.
Fantastic. Thank you. Allah bai barka ku da aiki. Sannan ku ya ƙoƙari. Kuna ta fama da mutane. Mutuƙa sosai. Wannan aikin kuka riƙe shi, wallahi aljanna ce direct. Saboda me? Gadin al'umma kuke, ku hana idon ku bacci. Kuna so ku kwana a cikin iyalinku, ba za ku je ku kwanta ba. Ku ne tsayawa a asibiti don kare lafiyar al'umma. In aka yi accident ku ɗauko mutum, duk jinin jiki haka za ku daƙume shi, ba dangin iya ba na baba. To wallahi wannan ba ƙaramin ƙoƙari kuke ba sosai. Ku dage sosai, Allah zai taimake ku akan aikin nan sosai.
Na ji an ce kana ta nema na, shine na ce to bari dai yanzu saboda na dan fita ne muka samu saɓani.
Eh. Eh, ka san mutum harkarsa ta taso a matsayin kuna tare, kaga ka neme shi shi ma ya ɗan samu alheri.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne Haji Kabiru.
Shi wannan tsarin shine tsarin ƙauna.
Gaskiya ne Haji Kabiru.
Yawwa.
Ni na san da tsakani da kai akwai ƙauna.
Madalla, madalla.
Eh.
Wato akwai yaro na da yake ɗan yi min hidindimu haka, yana ɗan yi min ayyuka.
Na'am.
To sai bikinsa ya taso.
A a a a a.
To shine na ga bai kamata ya je ya zauna a gidan haya ba.
A ina haba, ai girman ka da mutuncin ka ya fice wannan.
Gaskiya ne, ni ma abin da na duba kenan.
A ina
Kuma kaga al'umma sa iya zagi na su ce a ce ga yaron Alhaji Kabiru kuma yana ta yawon gidan haya, kaga ba daɗi.
haba Alhaji, ina ai ka wuce wannan kaskancin.
Alhamdulillah. To shine na ce gara a samu ko da ɗan ƙaramin gida ne ya fara ɗan yin maneji kafin mu samu babban a samu a sai masa. Na san kuma kai harkar ka ne za ka iya samo mu.
Ka haba Alhaji, haba. Wannan ai mai sauƙi ne wannan.
Madalla.
Gidaje ga sunan iri-iri da muke da su kuma masu sauƙi ma kuwa.
Wato yanzu ma akwai. Masha Allah.
Ai ka san yanzu yanayin da ake ciki yanzu, kowa yanzu an shiga wani hali, mutane sai daga kadara suke suna ta sayarwa saboda abinci.
Eh, gaskiya ne. Subhanallah. Allah ka yaye mana wannan masifa.
Wannan rayuwa malam ta yi kunci da yawa.
Allah ka yaye mana wannan.
So ka yanzu abin da za a laji kawai mu tafi ma yanzu ka je ka gano nuna ma gani kawai ka zaɓo da kake so.
Eh. A ai ka san abun ba na gaggawa ba ne tunda shi ma bikin da ɗan sauran lokaci.
To
Tunda dai akwai a ƙasa. Ai kuɗin kawai za a miƙa a karɓa.
alhamdulillah kuɗin ma ƙasa kenan.
A kuma ka yi mana maganar kuɗi a ƙasa?
Na sa Alaji ai, na sa Alaji ai na magana lahi babu.
Ai alhamdulillah. Yawwa. To idan bikin ya to dab sai a sai masa ɗan gyaran da za a yi sai a saka shi.
To shi kenan Alaji.
Eh, wai mutumin ka yana nan kuwa? Ni ba na ganin sa ko gimlawarsa ba na gani.
Wa fa?
Usman.
Usman?
Eh.
Kai haba Alaji. Haji Kabiru ne yanzu Allah mutu ba Usman ne yanzu rabo na da ai mun yi baran bara.
Ha. Yanzu baka san
Ai na ɗauka ma ya tare a gidanka.
Wani gidan?
Nan.
Kai bana son zancen banza kaji. Kai ka san yadda muka yi da Usman kuma ka ce mun wani wai ya tare a gidana?
Ko a'a to ai ka san an ci hannunka.
Ai na ga kai ne aminin ka kuma so in ji wai ko yana nan saboda kwana biyu tunda dai an haɗa surukuta a da kwana biyu ba ka ganin mutum ai ka tambayi lafiyarsa kuma ka ji inda yake.
Ba abin da ya sa ka je na ce haka, ai gani ne hannunka baya riɓiya ka yanke kayar.
Gaskiya ne.
An aure ya haɗa an zama ɗaya.
Gaskiya ne.
To ni sai na ɗauka ma Usman da yadda ni na ɗauka ko ya tare a nan ne.
A'a.
A yanzu Usman tsakanin da shi ba kare bin da mu kwata kwata baya ta ni ba na tashi haɗa hanya wa mai yanzu ko hange na yi sai dai yanke hanya.
Usman ɗin.
Wa Usman? Usman? Tab ai Usman ya huce duk inda kake tunani. Kwata kwata yanzu ba mu da wata alaƙa sam. Ni yanzu wa ni ina ruwa na wannan neman labarin sa.
Yanzu baka san inda Usman yake ba.
Ni yanzu harkar kasuwanci na kawai nake. Ni kurin abin da ya kama ni shi nake. Gona, fulotai, shaguna da yawansu da gidaje duk shi ne amana. Amma ni Usman ba ni ba shi. Ba ruwa na da shi Alhaji.
To ba damuwa.
Ba ruwa da shi.
Ba damuwa.
To za koma Alhaji?
Eh, zan koma ciki.
Alhaji to ko za ɗan samu wani abu kuma dai ka saboda yanayi.
Ai ka san ba a rasa nono a riga.
To masha Allah.
Za a dan samu wani abu.
To masha Allah Alhaji.
To madalla.
To madalla. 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 Ah, kai ka ji Alhaji, wai ni Alhaji Kabiru zai rubta. Wai samu wani abu a kan Usman. Haba. Abillahi lazi ƙaryar uwar kare in ji kura wallahi. Yaushe? Ba abin da zaka samu wallahi. Ai Kongo sai Kongo.
Monsa.
A me yake tafe da shi?
Bako kai ranka ya daɗe.
Eh.
Kuma ya ce daga Katsina yake.
Okay.
A wani ƙauye wai Tirindi.
Okay.
Kuma ya ce kai yake buƙatan gani sa.
To.
Kuma sa attajirin mai kuɗi ne.
Attajirin mai kuɗi kamar ya? Ina ruwana da maganan attajirin mai kuɗi? Ni ba ni da shi?
Sorry sir.
Ba na son nonsense. Eh? Kowa ya ma ka ce mai ya shigo.
Sorry sir.
Next time, wallahi you will enter guard room. We are here to work for the richest and for the poorest.
Sorry sir. Yes sir. Okay sir.
Eh.
Ƙawata, albishirinki.
Goro.
Usman ku an neme shi an rasa.
Dan Allah ƙawata.
Wallahi.
Kai, alhamdulillah, masha Allah.
Kisan matan babansu ta yi aure.
Ta yi aure.
Wallahi ta yi aure, can ku ya je tare. Ya je yarinyar gidan da gwalagwalansu duk ya kwashe tarkata ya tafi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wallahi dai Usman dai ya je ya musu barna a can ya gudu. Kisa halin shi Usman kunnen ƙashi.
Wallahi kuna ƙoƙari ku hana idon ku bacci.
Yawa.
Ku ki ci ku ki sha na.
Yalla bai, za mu iya shigowa.
To, thank you.
Eh.
Na gode. Kai, ai 'yan sanda suna ƙoƙari su ku hana idon ku bacci, ku ki ci ku ki sha, kuna gadin al'umma. Ku duka yi, Allah zai ba ku lada, sannan ku.
Usman dai ba zai canza hali ba.
Ina kwa zai santa.
To mu dai alhamdulillah mun rabu da alaƙaƙai.
Wallahi dai.
Ai shi kenan.
Kin ga dai ni ƙawata bara da tashi na tafi.
Ke matsala na da ke, daga zuwanki sai ki dinga cewa za ki tafi, za ki tafi.
Ban gane ba, ai gwandani ina zuwa, gwandani ina zuwa, ke ko yaushe rabon da ki zo gidan namu.
To shikenan, ki zo baladan naki.
A ba daidai tashi dai kira gane ku.
Okay, wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Okay, wa alaikum salam. San da hanya.
Yawa ranka ya daɗe.
Barka zuwa.
Muna lafiya?
Alhamdulillah.
Ya kuke, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya fama da jama'a?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya naku fama?
Alhamdulillah.
You are welcome.
Ranka ya daɗe.
Ai ya zo ya faɗa min cewa akwai certain person ya zo yana son gani na. Na ce to ka shigo.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Lafiya dai ko?
A lafiya kalau ranka ya daɗe.
To, masha Allah.
To, ranka ya daɗe, ni baƙo ne.
Na'am.
A Katsina nake.
Okay.
Akwai wani local government Daura zone.
To.
To, akwai wani ƙauye yana nan ana ce masa Zango. To kan ka kai Zango akwai wani shi kuma gari ɗan ƙauye ne.
Eh.
Rindi.
Rindi.
Ni mutumin Rindi ne.
Okay. I could recall akwai wani lokaci da mun ka je service.
Eh.
Mun ɗan yi touring a nan haka.
Eh.
Yes.
To wajen kaga ta nan ayan mutum zai tafi har su ɓaure su ɓaɓara da wannan.
Har Exactly.
To, ranka ya daɗe, a har kullum ita rayuwa muna jin awareness ɗinku da kuke yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mu ji a rediyo, mu ji a talabijin, duk muna gani.
Na'am.
Kuma ba abin da za mu ce da ku sai dai godiya.
To, masha Amin ya rabbi, amin dan Rasulullah.
Allah ya sa a gama lafiya. To, ranka ya daɗe, a cikin bayanan da kuke kuna nuna wa mutane su guji fito da kuɗi.
Gaskiya
Domin kuɗi tsaraici ne.
Gaskiya ne.
Duk shi ike kawo matsaloli. A ce an yi ƙwace, a ce an yi kaza da kaza, duk yana kawo wannan abu yadda kuke bayani.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To, sakamakon haka sai na ga cewar ni ina matsayin bako a cikin garin nan, in dai aka ce mutum kuma ɗan ƙasa ne, to hukuma za ta ba shi haɗin kai don ta kare shi, dama wannan aikin ku ne.
Haka ne. Gaskiya, ko da ba ɗan ƙasa ba ne, ai dole a security is concerned, kowa sai ka ba shi lura, ka ba shi kulawa.
Gaskiya ne. To ranka ya daɗe, duba da wannan na ce to tun da na zo nan garin ina so zan siya mota ne.
Okay.
Eh.
To, alhamdulillah, masha Allah.
To kuma kuɗin gaskiya ba a banki suke ba, suna hannuna ne. Cash ne da ni.
Cash ne, okay.
Eh. To kuma wajen siyan da shauransu da waye, ni kaga bako ne. Hankali na ba zai kwanta ba.
Haka ne.
In ba tare da hukuma ta bani haɗin kai ba.
Na fahimta.
Inda hukuma shine zan samu nutsuwa da kwanciyar hankali, su kansu wanda zan je mu'amalar hankalinsu zai kwanta.
Insha Allah.
To shi yasa na ce bari in zo in yi bayani a bani wanda za su raka ni mu je.
Na'am.
Kuma bayan wannan, duba da irin kyautata min ɗin da kai.
Haka ne.
Kai ma akwai abin da zan cire ma.
A dakata, dakata. Ka zo da magana tiryan tirya kuma za ka bauɗe. Ai mu da kake gani aikin ɗan sanda, mu ma'aikata na kowa ne. We are here to serve you people. Mu taimake ku a duk inda kuke buƙatar taimako. Ka fahimta ai. Ka zo da buƙata kuma na yi appreciating, na ji daɗi kuma yadda kake buƙata ɗin nan, insha Allahu zan haɗa ka da wanda za ka je kai hidimar ka har ka bar garin nan lafiya insha Allahu.
Na gode ranka ya daɗe, Allah ya saka.
Ka je Sergeant on counter.
Okay, sir.
Ai za ko kai ko kuma ya haɗa shi da wani sai a je ya yi duk abin da zai yi.
Okay, sir.
Yes, please testify that komai an yi shi lahiya lau.
To shi kenan.
Allah ba da sa'a.
Na gode ranka.
Yawwa.
Allah ya saka da alheri.
Madalla, Alhamdulillah. Allah ya taimaka. Amin ya rabbi.
Wannan aiki da kuke ranka ya daɗe, Allah ya sa a gama lafiya.
Amin ya rabbal Amin ya rabbal alamina.
Allah ya sa a fi haka ranka ya Kuma ranka ya daɗe, wannan maganar da kai min ta sa ni karkasashi.
Gaskiya ne.
Kwarai kuwa.
Gaskiya ne.
Ta ɗauki hankali na matuƙa gaya.
Gaskiya ne. To ai ka san shi daman aikin ɗan sanda aiki ne na al'umma. Kuma tun daga kwaleji zuwa abin da ya ƙunshi a cikin law and order, mu ai we are to serve you people. Kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske, muna buƙatar kuma irin mutane masu hange irin wannan naku da suka san mahimmancin aikin.
Kuma ranka ya daɗe. Kuma ranka ya daɗe.
Na'am.
Wannan aikin naku sai dai mu addu'a Allah sa a gama lafiya.
Amin ya Allah.
Domin wannan abin da kai.
Haka ne.
Wallahi ranka ya daɗe, akwai wanda za ka kyautatawa.
Gaskiya ne.
Ranka ya daɗe. Yanzu kaga ka ce kai albashinka ya ishe ka.
Gaskiya ne.
Ka kuma dogara da Allah.
Kwarai da gaske.
Ya isan ma.
Kwarai kuwa.
Wannan abin da kai shi zai kama nasara kuma ka gama lafiya.
To, ko da yaushe ƙasa saboda ganin mahimmancin ayyukan namu, duk wani abu da ikama wanda za a ba wa ɗan sanda kulawa, to ana samunsa. To what is there? Ka je Allah isa kai
Kuma yanzu ranka ya daɗe, yanzu wani za ka kyautata masa ka faranta masa, sai Allah ya kai ma ya taimake ka ya kyautata maka.
Haka yake.
Wani kuma sai ka ɓata masa, sai Allah kuma yi fushi da kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma Allah ya sa a gama lafiya.
Amin dan Allah.
Ranka ya daɗe.
Amin dan Rasulullah.
Na gode sosai. Allah ya saka da alheri.
Na gode. Na gode.
Na gode.
Yawwa, sai wani lokacin.
To, na gode.
Madalla, madalla.
Allah ya saka da alheri.
Madalla. A very wise man.
Yawwa.
Ya gari?
Malam Idi.
Lafiya dai hajiya?
Dama wai abokinka dai. Shi ne kwana biyu ban gan shi ba, nake ta neman shi. In samu in ji duriyarsa ma hankali na ikwanta. Dan na san dai an ga zara. Za a ga wata.
Wa kenan?
Abokinka kuma guda nawa nake da shi, Usman mana.
Usman?
Yi mana.
Hajiya, ai wannan tsohon lissafi ne. Ai ni yanzu Usman ba ni ba shi ba shi ba ni. Ai ni mun bata da shi.
Yanzu Malam Idi Dillali, kallon ido na kake ka ce ba kai ba Usman? Sai ka ce wata karamar yarinya?
Hajiya, Usman din na wasa ne? Usman ma waye ba su bata da shi ba. Ai Usman yanzu kwata kwata baya ta ni ba na.
Kuma?
Kowa sabga sai ke. Ni za ka dillanci da kayan miya na rasa a gaba. Ai tsakanin da hajiya ba kare bin da mu kwata kwata. Abin da halaye da shi. Yaushe?
Wallahi ka san inda Usman yake. Saboda duk faɗin garin nan babu wanda idan aka zo in ba a samu Usman ba aka zo gurin ka za a same shi. Ka san inda Usman yake, in za ka faɗa mana inda yake kawai malam ka faɗa mana inda yake.
A'a, kar ma ki matsa masa. Ai wannan ake cewa ko in gumu ta gumu. In ta tsuma za ta fito.
Ke kake mulkin koyarwa kai ne kike kiyaye mata billahi allazi wa Ƙarya kike yi.
Kai ma wahainiyar ka. Kai ma taka ta kiyaye raba ta. Me ta maka?
Ke kika sa ta kenan?
Eh, ni na sa ta.
Shikenan.
Ni na sa ta.
Shikenan.
Ko kana da abin da za ka yi?
Ba abin da zan yi, amma dai Usman ku je ku neme duk inda za ku neme, amma ni ba ni ba
To A gurin ka za mu neme shi. A gurin ka za mu neme shi.
Mutumin banza, mu tafi.
Ka san inda yake.
Kai, bari ka jin gaya ma wani abu. Ainihin yi asarar tiket ɗin ba shi ya fiye min alkhairi. Ba matsala, sai kai mun bikin ɗin wani, don gaskiya tsakani da Allah ba na son kwana a Egypt. Ba na son jirgi wanda zai mun transit. Eh. Wai me? Ka san ba zan shiga Somaliya ba yanzu. Ana wannan rikicin zan shiga Somaliya? In yi me? Eh, akwai maganar Turkiya, Turkish. Eh, a maganar South Africa kuma wannan dama ina son je Chaco off ne. Kuma yanzu na ji jikina ya yi min landing.
Alhamdulillah.
Eh, dama sun ce shawara ce in rage cin maiko. Ina yawan cin bauni. Eh, ba matsala, yanzu sun na samu wani ya bani wani magani na gargajiya irin namu na al'ada, na dan sha kuma. Eh, na gode. Ba matsala kawai, wannan ba komai. Eh, Turkish din kawai zan je. Eh, kai mun bikin din Turkiya. Mu je labai. Eh, kai mun bikin din Turkiya.
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai.
Barka ne.
Barka da ya gida, ya ƙoƙari, ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Lafiya kalau, ka kwantar da hankalinka, alheri muka zo da shi. Ina mai gidanku?
Baya jin magana.
Mota zan siya, ina son zan yi babban harka ne, ba komai.
Mai gidan yana ciki.
To ba matsala, mu karasa.
Rayuwa ta
Yalla bai, mu je, bismillah.
Ya raina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen kashi, kan kashi, kunnen kashi, mai kunnen kashi.
Ranka ya daɗe, dama abin da ya sa na ce ina son zan ganka.
Na'am.
Ba don komai ba, domin sha'anin rayuwa.
Gaskiya ne.
Kuma sakamakon yadda na ji ana talla a radiyo wajen motocinku suna da inganci, kuma ba kwa sai da mota da mara duti.
Haka ne. Gaskiya ne.
Tunda ka san mu masu tafiye-tafiye ne.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Da ka ɗanyo tafiya kuma kaga ba za ka hana kwastan aikinsa.
A sosai ma
Ko ba gaskiya ba? To shi yasa na ce ina son in ga ogan gabaki ɗaya. Shi da hankalinsa ya tashi sai ya ga yallaɓai. To kuma wannan yallaɓai ya dan uwana ne.
Allahu akbar.
Duk wani abu da zamu tare nake, sai dole sai an yi shawara da su. Ko yallaɓai?
Gaskiya ne.
Saboda mu'amalar rayuwa. Shi yasa na ce to gashi nan za mu zo in duba mota da take mai kyau, mai inganci.
Allah sarki.
Ba na yin wani abu ni kadai sai da shawara.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
To ai alhamdulillah.
Kuma na ji daɗi yadda kuke karɓar kwastoma da mutuntawa. Har kana mu tsaya mu ci abinci, ina a'a ba komai, saboda akan hanya nake.
Gaskiya ne.
Yanzu abin da nake da buƙata, ina son zan laluba motar da ta min, saboda kashi ne kuɗi na, shi yasa nake tafiya da ma'aikata.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sakamakon ka san sha'anin rayuwa, sha'anin ko ba gaskiya ba?
Wannan haka yake, wannan haka yake.
To shine dalili.
To alhamdulillah.
Kuma duk abin da mutum zai yi ya kalla Allah, sai Allah ya taimake ka.
Haka ne. Haka ne.
Duk abin da mutum zai yi a rayuwar duniya ya sa son zuciya, baya kai shi ga komai sai ga halaka.
Gaskiya ne.
Wala ga ganin nan, duk mu'amala ta ta duniya ba na son har abin da zai zo ya zauna a yi kuka da ni.
Allah sarki.
Bai da amfani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na gode sosai.
To alhamdulillah.
Ban tambayi sunan malamin ba.
Sunana Alhaji Muktar Ciyaman.
To Allah yi jagora. Allah ya taimaka.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ni ma mutumin Zangon Daura ne ni.
A to alhamdulillah.
Kwarai, akwai wani gari yana nan ana ce man Rindi.
Masha Allah.
Ni dan Rindi ne.
Naji ƙwarai kuwa. To alhamdulillah, wannan kamfanin namu kamar yadda ka ji ana tallansa.
Kwarai. Tam.
Dukkan wata mota dai insha Allah ba cika baki ba.
Alhamdulillah.
Motoci dai na kamfani daban-daban in Allah da kuma kamar yadda kake magana fa mota ɗaya zaka siya. To ai dai ka zo da kudirin mota ɗaya ne, amma na tabbatar insha Allah zaka sai motoci da yawa.
To ai ka san abubuwan namu da yawa, ban ga gini da nake yi.
Eh to alhamdulillah.
Da shauransu da waye.
To ba komai. Ku je ya duba duk wacce ta yi masa sai a zo a yi magana.
To babu damuwa.
Ba matsala. To Allah ya taimaka.
Insha Mu je sai Mu je
Allah ya taimaka. Eh ku je je ba matsala.
Kashi, kunnen kashi, mai kunnen kashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa. Ga raini ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnen kashi, kunnen kashi, kunne, kunne, kunnen kashi, kunne, kunne, kunnen kashi. Mai kunnen kashi, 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 kunnen kashi.
Kashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa. Ga raini ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnen kashi, kunnen kashi. Kunne, kunne, kunnen kashi. Kunne, kunne, kunnen kashi. Mai kunnen kashi, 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 kunnen kashi. Kunnen kashi, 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 kunnen kashi.
Wannan ba laifi.
Kagan cikin ta ciki komai lafiya alhamdulillah.
Alhaji, wannan motar yayi.
Na?
Yayi.
Mai kunnen kashi.
Yalla bai, kamar yadda kake maganar mota ta yi, ni ma ba zan ki ta shawarar ka ba. Ai mun riga mun zama ɗaya. Akwai aminci, akwai yan uwantaka.
Gaskiya ne.
Kuma yan uwantaka ce ta sa na ce duk abin da zan sai ne shawara da ku. Sakamakon yan uwa ne ku a wajena kuma da aminci, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To wannan ma shawarar taka, tunda ka aminta da wannan din ma ta yi, babu matsala. Yanzu ya kamata a kawo mu kullum a tashe ta mu ji.
To alhamdulillah.
Eh, a je a A je a kawo mu kullum.
Sauki cire wando ta kai, Alhaji.
Yalla bai, ai zan muku alheri. Duk da dai mun yi magana da DPO, ya ce shi baya son komai nawa. Abinda gwamnati take bashi albashi ya ishe shi. To amma ai an ce yaba kyauta tukuici. Kuma zo ka ci tuwon, ai ya fi tuwon daɗi.
Wannan gaskiya Gaskiya ne, Alhaji.
Ko ba gaskiya ba? Wannan ya yi kyau. Wallahi ya yi kyau. Kuma gashi sai yawo muke da kai baka ci abinci ba.
Ba komai, ba komai, Alhaji. Ba komai.
Ya yi kyau haka.
Yawwa Alhaji, ga makulli na mota yayi.
To a buɗe mu gani. A buɗe mu gani. Eh, wannan za ta yi.
Mai kunnen kashi. Mai kunnen kashi.
Alhaji, ai ba riga an yi ciniki ba, sai murza ta kake yi.
A ba ruwanka da wannan ai. Gaskiya wannan motar za ta yi, magana ta domin Allah.
Mai kunnen kashi.
Wannan mota ta yi gaskiya. Magana ta gaskiya. Ta yi. Yanzu mu sami oganku sai mu yi magana da shi.
To ya kamata.
Eh, sai mu yi magana da shi. Kai! Mota bugu ɗaya. Bugu ɗaya mota.
Gaskiya mota ta yi mota.
Yallaɓai. Kai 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 kai.
Gaskiya ne, mota yayi.
Dama ko ina son in gana danna mota tana ci ci ci.
Allah.
Wallahi ci ci ci.
Mota yayi kyau.
Ci ci ci. Wallahi. Ina son wannan abu, wallahi ranka ya daɗe. Ina son shi wannan ci ci ci.
Goro sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi.
Ai ita rayuwa gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata.
A'a.
Duk wannan abin da kaga ana shan wahala a rayuwa, wallahi barin Allah da aka yi ne. Ai na amince maka.
A'a.
Mota sai na
na yadda. A'a, dakata, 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 dakata ka ji.
To yaya za a
Ai ni tsari na da ka'ida ta, kamar yadda kake maganar gaskiya gaskiya, to ni ma gaskiyan nake yi.
Wallahi ka ɗaure ni da jijiyoyi.
Yanzu dole sai ka hau motar nan ta yi maka, domin me? Ai watakila za ka iya zuwa ka ji wani abu da bai maka ba ka damu. Bugu da ƙari kuma, in ma dai kana ganin akwai wanda ka aminta da shi zai duba maka mota, to ni akwai garanti wanda ni na aminta da wannan.
Alhaji.
Don haka yanzu ka bashi mukullin ya je ya hau ya testing ya ji ta.
Ba sai na hau ba.
A'a, sai ka hau.
Kar mi haka da Kar mi haka.
Shine ka'ida ta. Hakan za mu yi.
Kar mi haka da Ka san me ya faru?
Hakan za mu yi.
So da yawa da kai magana baka nake, wallahi in dai ba wani abu zai samu ba sai ya ruguza ciniki.
A'a, ai ba haka ba ne. Ni na san wannan motar tawa ai sabuwa ce.
To shikenan.
Yawwa, ai ina gaya maka ne.
Matsa din.
Eh.
Wallahi ba komai ni.
Ba komai Alhaji.
Ba Ai ba komai.
Ba komai. Na fa yadda da kai.
Wannan gaskiya ne.
Na yadda da kai.
Amma dan dai kun matsa ne, wallahi da ba sai na hau motar nan.
Ba komai.
Ko kuwa ai amana ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce.
Gaskiya ne.
Haka ne, ba shi mukullin.
Mai kunnen kashi.
Magana ta domin Allah, na karɓi mukulli. Amma zan tashe ta in gwada AC dan babba ta wuta. Amma wannan magana hawa bai zama lallai ba in hauta.
A'a. Sai ka hau domin ka ji yanda kafafuwanta suke a ɗaure lafiya lau.
Yo menene kafa mota? Ai duk motar da ka zo da ita, in dai ba sabuwa ka siyo ta a takarda ba, to dole sai an mata dan gyare-gyare kwaskwarima.
Eh, na ji duk da haka ne.
Sun yana yi?
Eh, ƙwarai kuwa. Komai gata a bakin da kawo titi ne fa, kaga a bakin titi ne.
Yanzu to na siye ta, da me da me ya kamata zan mata?
Duk abin da ya kamata dai, wannan kuma ai kai ragewa.
Tayoyinta suna da kyau?
Sai ka hau, shi isa fa nake tabbatar maka ka hau ka ji.
Wani juye ya kamata in mata?
Jiya jiyan nan aka yi mata juye, in ka ga dama in ka tafi ka juye ka zuba wani kawai.
Shikenan, ba matsala. To in labai bari in dan gwada.
Eh, to shikenan, Allah sai.
Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale ƴan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale. Me kunnen ƙashi.
Dan Juma. Yalla bai.
Alhaji.
Ni fa wannan abun ya fara bani tsoro. Ya za a yi mutum daga tafiya testing kusan sama da awa 2 mutum har yanzu bai dawo ba? Sai ka ce wanda ya tafi Kaduna.
Wato a gaskiya Alhaji, idan kai duba da kaga jakan kuɗin sama hannuna yake. Na tabbata inda yana da irin wannan tunanin ba zai bani jakan kuɗinsa ya tafi ba. A dai duba dai a gani. Na fi tunanin watakila abubuwan da nake tunani ko ƙarewar mai ko faci, watakila waɗannan abubuwan kila su suka riske shi a kan hanya, amma ba na tunanin wannan mutumin zai iya tafiya gaskiya.
To, wannan bayanin naka shi ma abin dubawa ne. Yanzu yadda za a yi, Dan Juma, ku tafi da yallaɓai, tunda ni yanzu kaga sai kira na ake yi a waya. Kaduna zan tafi saboda akwai sabgogi da yawa ina da su. Ba dan ma cewar ya jima ya mun jima da jiransa ba, ai da tuni na yi nisa. Don haka ku tafi station ɗin su yallaɓai suke, tunda daga can suka taho. Don haka ku je, duk ma koma menene ka kira na a waya. Yawwa, in ya dawo nan ɗin ma dai tunda kai kana da lambarsa, sai ku yi waya ce masa ya je can ɗin kawai, ko kuma ku binciki lambarsa sai ku ji yaya ake ciki.
Gaskiya ne.
Abin da za a yi kenan, yallaɓai.
That's very good. Wannan ma yayi.
To yawwa, haka ne.
Wannan tunanin shi ma yayi. Hakan za a yi.
Shikenan, ku je. Yawwa, ɗan Juma, ku je.
Kyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba. Me kunnen ƙashi. Me kunnen ƙashi.
Wannan al'amari da ban mamaki yake. To yanzu ya tafi da mota testing. To me ya faru? Ba a sani ba. Accident yayi? Ya aka yi? Me ya faru? Allahu a'lamu.
A ranka ya daɗe, irin waɗannan mutanen suna da salo daban-daban da suke zuwa domin su yaudari mutane. Wannan ba sabon abu ba ne.
A'a. A koda yaushe ana buƙatar mu rinƙa yi wa junanmu kyakkyawan zato. Duba da akwatin kuɗin fa gashi ba da ita ita ba. Ko ba haka ba? An yadda da shi aka bashi ya testing, kaga akwai ƙalubale tunanin a'a tafiya da ya da motar nan accident yayi, a'a wala Allah lallacewa tai ko me ya faru, kaga dole abu ne wanda yake akwai buƙatar a bincika, ko ba haka ba? To abin da za a yi shine za mu bincika asibitoci na kusa da mu, mu ji ko akwai wani larura na accident makamancin haka. Sannan kuma za mu ba da signals to other divisional police offices, mu ji ko sun yi coming across waɗansu abubuwa haka. Mu ba da alamar shi da kuma yanayi na motar. To in Allah ya so ya yarda, duk abin da yake akwai to za mu binciko shi, za mu gane.
Allah ya saka da alkhairi ranka ya daɗe. Allah kuma ya ba da iko.
Amin, amin ya rabbi. Amin ya Allah.
Jazakumullahu khairan.
Saboda haka wannan kada ka damu, wannan aikinmu ne. Dole mai sabin ɗin al'umma a duk lokacin da aka ce ƙorafi ya samu ko wata buƙata ta emergency irin wannan ta zo, hakkinmu ne in an sanar da mu mai bibiya. Ka fahimta ai? Ina akwatin?
Za mu faɗaɗa bincike. Duk abin da yake in ma accident ya yi, ai dole za mu gano, za mu samu report. Ka ji ko? Ka yi haƙuri ka koma. Duk abin da za mu yi ka ba mu nan da zuwa gobe. Za mu yi tracing issue ɗin. In Allah da har sai mun gano inda al'amarin yake. Ka fahimta ai?
To ranka ya daɗe, Allah ta'ala ya kai mu gobe da lafiya.
To na gode sosai.
Allah ya saka da alkhairi.
Masha Amin ya rabi, amin ya rabi.
Allah ya saka da Allah ya
Na gode sosai. Yawwa. A gaida manaja. Eh. It's imagine.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale ƴan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai.
In ranka ya daɗe, na ga ka tsaye da ni, ban san kuma me kake cajin ɗina ba.
Muna cajin ka abubuwa da yawa.
Ta.
Permit tinted, license, sai driving license ɗinka.
Ta. To, ranka ya daɗe, driving license ban san yaya ake yin sa ba ma ni wallahi tsakani da Allah ban san ma yanzu ka mun ma ni direban license ban san shi ba. Dan ni a holo na koya, a filin holo unguwarmu, a nan na koyi mota, ƙofar Mazugal.
Sannan bugu da ƙari, corporate number babu a motar.
Eh to wannan kuma ranka ya daɗe, ai ni ɗan mota ne, ina sai da mota. Bidin ma nake yi, ni ɗan bidin ne. In ka je Audullahi Bayero gidan fage ka ce a nuna masu Abba Designer, duk tare muke da su, ina ba su kaya ma.
To ina shaidar haka?
Akwai Sanin Malam, shi ma muna tare da shi.
Shaidar nake so na gani.
Eh, shaidar ita ce, ni ne shaidar ai ranka ya daɗe.
Duba zan yarda da wannan tsarin naka ba.
To ba matsala, akwai ɗan abin da na riƙe muku, ga 10,000 sai ku ɗan sai mai.
Riƙe abanka, albashinmu ya ishe mu.
An raina kai, zan iya ba ku 20,000.
Ba reni ba ne, albashin da gwamnati ke biyan mu ya ishe mu. Saboda haka ka shigar mun mota mu tafi ofis.
To yanzu da ranka ya daɗe, tunda akwai bola a nan, ku ɗan taimaka min ɗan kama ruwa sai mu wuce.
Can ma ai muna da ban ɗaki a station ɗin.
Ni wallahi ranka ya daɗe, in ba dan abubuwan ku ba ne, yanzu ina za mu je?
Division za mu tafi.
To shikenan ranka ya daɗe, zagaya mu wuce.
Ba damuwa.
Ba damuwa.
Sai ka
Ni da abin da nake duba ma a nan, kai kana in shiga mota in tafi, kuma wannan abin kana ganin ba zai zama matsala ba?
Babu wani matsala, mu je kawai. Duk wata matsala za a warware ta.
Sai dama shi zai ko me.
Sorry sir.
Mu je.
Ba matsala. Amma da ran kai a nan ne, ni ba na son in ja da hukuma. Da abin da aka ce hukuma ce ba na son.
Malam, ja mota mu tafi da Allah. Kai?
Oga?
Eh?
Duk yadda aka yi wannan kalli jini a bayan motar nan fa.
Kai. Wannan mutumin ba shi da gaskiya.
Duk alamu mai babban laifi ne wannan mutumin.
Bisa ga tambayoyin da na yi masa na ga yana ta ina.
Inda ya shiga sai mun nemo shi. Ya yi daidai.
Abin da ke ya ka shiga.
Mu je
Alhaji Samaha Foundation, sai godiya da san barka jama'a kawai suke yi maka.
Da abubuwan alkhairin da kike musu sai san barka.
Mutane na maganar Malam Zaki, Malam Zaki. To wane ne Malam Zaki? Malam Zaki mutum ne kamar kowa, kuma babban malami ne wanda ya shahara akan zamantakewa ta rayuwar al'umma ga baki ɗaya, dangane da irin abubuwan da suke damunmu na matsalolin rayuwa, kamar abin da ya shafi zamantakewa na aure tsakanin mata da miji, abin da ya shafi fuskar aljanu, rashin lafiya, abin da ya shafi rashin haihuwa, abin da ya shafi harkar kasuwanci, kamar kasuwanci kana yi baka ganewa, kuɗi suna zame ma, kana da rariyar hannu, da kuma waɗanda suke yawaita mafarke-mafarke, kama da cutoci kuma cututtuka manya da ƙanana. Malam Zaki ƙwararre ne kuma yana taimako akan wannan al'amari, ya jajirce akan sanin maganinnika da na gida da na daji. Malam Zaki shine muke masa laƙani da Malam Zaki mai gani har hanji, Malam Zaki mai tafiya kamar da rauhanai. Wane ne ya zo ba a kau da matsalarsa ba? Ina masu shan inna, idan ka zo wajen Malam Zaki zai zauna da kai a kujera wa baligun ramra, ya buga ƙasa wa akabirhum ta bashi labari. Tana bashi labari za a ce to wannan abu kaza ne yake damunka. Saboda haka sai a ɗora ka akan magunguna da addu'a da itatuwa na ainihi da dabino da labal mara'i irin na Saudiya da kuma dabino na ajuwa da bagaruwa 'yar maka. Malam Zaki mai kama da tafiya kamar tafiyar iska, kamar tafiyar walƙiya. Idan ayi ta kira da ayi a bari ba za ta dace ba. Na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Malam Zaki, maza garzaya al'umma ku taho ku tarar da Malam Zaki.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa. Ga raini ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnen ƙashi, kunnen ƙashi. Kunne, kunne, kunnen ƙashi. Kunne, kunne, kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi, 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 kunnen ƙashi. Kunnen ƙashi, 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 kunnen ƙashi. Kai, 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 mai kunnen ƙashi.